Kamun da shugaban ƙasa Shehu Shagari ya yi wa Sheikh Zakzaky a 1981 ya kasance kamu mai tsanani, saboda yadda hukuma ta so ta tozarta shi, shi da mutane ukun da aka kama su tare, wato Malam Garba Shehu da Malam Bello Haruna da Malam Balarabe Sale. Baya ga barinsu cikin mawuyacin hali da rashin kulawa, har haɗa su da mahaukaci an yi a wajen da aka soma tsare su a garin Sokoto kafin a rarraba su zuwa jihohi daban-daban.
Malam ba shi kaɗai ma aka kama a lokacin ba, akwai wasu daga cikin 'yan uwa, kamar ina tsammanin akwai Shehu Garba Gusau, wanda Allah ta'ala ya masa rasuwa kamar 'yan shekaru, kuma ya kasance shi ma yana daga cikin jigajigai na 'yan uwa almajiran malam wanda aka yi tafiya tare da su har zuwa lokacin da ya rasu ya koma ga Allah, wanda shi ma ya zama a kurkukun Sokoto. Sannan shi malam ɗin aka kai shi ya zauna a kurkukun Enugu.
A kurkukun Enugu kuwa, wato wajen da aka kai Sheikh Zakzaky bayan an yanke musu hukunci a Sokoto, an ci gaba da musguna masa ta hanyar hana shi duk wasu abubuwa da ɗan adam ke buƙata a rayuwarsa ta yau da kullum. Hatta sabulun wanka da man shafawa duk an hana mishi su, sai da ta kai ga fatar shi na tsagewa saboda bushewar da ta yi. Amma kuma duk da haka Sheikh Zakzaky bai sallama musu ba akan abin da suke so na ganin ya daina yin kira a komo ma addinin Allah. Dakewarsa da jajircewarsa sun ƙara wa 'yan gomomin mabiyansa na wancan lokaci ƙwarin gwiwa wajen ci gaba da gudanar da abin da ya bar su a kai, duk da matsin lamba da barazana da gwamnatin Shagari ta riƙa yi musu a wancan lokaci.
Eh, lokacin da su malam suke tsare a nan jami'a, lokacin nan alhamdulillahi an ci gaba da abubuwa bakin gwargwado. A lokacin akwai wani mutum, wani tsohon Hamza Lawai. To lokacin ana nan jami'a wajejen su, lokacin nan sun zo SBS, na ganin 1981 82 suka zo SBS. To lokacin kuma shi ya zamanto ya fahimci harka ɗin haka, kuma ya dai yi ƙoƙari lokacin nan da su Muhammad Kudu su da dai 'yan uwa da yawa. Lokacin nan a nan jami'a an ci gaba da activities, duk ta'alimomin da ake yi a masallaci an ci gaba da yi, da firhuɗubar da ake yi duk juma'a, ranar juma'a kafin shigowar liman tsakanin 1 zuwa 1:30, an ci gaba da yin firhuɗubobi da lakcoci da duk bayanai irin abubuwan da aka saba na activities na harka an ci gaba da yi.
Duk da matsanancin halin barazana da kunci da 'yan uwa musulmi suka shiga a wannan waƙi'ar, ba su daina gudanar da harkokin da suke gudanarwa ba. Za a iya cewa ma sun ƙara ƙaimi ne wajen ci gaba da isar da saƙon Sheikh Zakzaky ga abokan karatunsu na jami'a, kasantuwar har zuwa lokacin da'awar bata riga ta fantsama zuwa cikin gari ba.
Galiban activities na 'yan uwa ta'alimi ne. Ta'alimi ne ake yi da kuma tablik. Akwai abin da muka kira a wancan lokacin mun yi door to door tablik haka. Za a bi ɗakin hostel na mutane haka, ɗaki ɗaki haka, inda musulmi suke, sai ya zama an abin nan. Kuma lokacin sallah bayan azahar, bayan sallan asuba da lokacin bayan magariba, nan shi ma akan yi tablik haka. To waɗannan hanyoyi su ne kaman abubuwa da aka yi. Sai kuma articles da akan rubuta. Akan rubuta articles kamar ranar Juma'a wanda akan raba wa mutane.
Su gaskiyan magana almajiran malam ɗin su suka burge ni. To sai ni ina tunanin waye wanda zai zama shine malamin su, jagoran su. To lokacin shi malam yana tsare a kurkuku, kuma ainihin ba mu samu damar ganin shi ba, amma muna ganin hotuna da wasu abubuwa da jawabansa duk muna ji. To wannan sai yasa na fara da shauƙi cewa ya kamata in ga malam ɗin ido da ido. Kuma tun lokacin sai na haɗu da su, ya zama muna yin harkoki tare da su. Aƙalla ina so in ji me suke yi, me ya manufansu kafin fitowar malam. Duk lokacin in aka zauna za su ce maka don ba mu da ma wani wa'azi in banda na malam. Idan kaset ne aka sa, za ka ji muryar malam ne yana cewa kaza. Don lokacin mafi yawa ta'alimomi ne da su kamar tafsirai da karatun hadisi da tarbiyya. Saboda haka duk malam ɗin ne kuma yake. Saboda haka duk wanda aka sa za ka ji muryar malam ɗin ne. Kuma su ke mana bayanin cewa to shi malam fa haka ne yake.
Ko tafiya kaiwa da komowansa ma, duk inda aka zauna to magana ɗaya ne, maganar addini kawai za a yi. To wannan ya burge mu sosai, ya sa mu shauƙi cewa ya kamata mu ido huɗu da malam.
Duk da wannan namijin ƙoƙari da 'yan uwa suka ci gaba da yi a cikin Jami'ar Ahmadu Bello da ke Zaria, ba su tsaya a iya nan ba, sun ci gaba da zagayawa sauran makarantu suna yin wa'azi, suna isar da saƙon wannan bawan Allah ga sauran ɗalibai 'yan uwansu.
Manyan 'yan uwa a wannan lokaci 1980, 81, 82 suke zuwa su yi mana wa'azi. Ba zan manta ba wa'inda suke fi tasiri a wannan lokacin, muna da wani shehi, wani a Malam Abubakar Kaura na Moda, wanda su suka fi yawan zuwa Maiduguri a wannan lokacin. Jifa jifa sun je da ba daɗewa suke ba, amma suna mana wa'azi mai tasiri wanda yake ya saba ma ainihin wazuzzuka da muka saba ji a wannan lokacin da muke makaranta. So sai zama na cewa mu hankalinmu ya karkata zuwa ga al'amari. Muna sauraron jawabai da dama na mutane daga da yake ƙarƙashin MSS ne, so mutane suna zuwa daga wurare da dama, kuma muna gayyatar mutane, muna jin jawabai da dama, amma dai sai muka fahimci cewa akwai wanda ya fi mana tasiri hakan nan, musamman na wayannan yan uwa din. To lokacin da mu ga ne wane ne huwa su ba, kawai da mu dai wa'azi ne muke ji kuma muna dan amfana da irin wa'azuzzukan su haka. A wannan lokaci wa'azi da suke shine kuma ga Allah, mutum ya san kansa, ya san menene musulunci, ya san waye Allah dai da sauransu dai haka. Iya abin da ake magana akai kenan. Da kuma nuna mamu daga baya dai sai muka ga ana zuwa nuna mana cewa muna kan ɓata, muna ga zalunci, ga wasu abubuwa haka. To a nan muka fara.
Hankalin hukuma ya yi matuƙar tashi ganin yadda tasirin Sheikh Zakzaki ya ci gaba da yaɗuwa a tsakanin ɗalibai duk da cewa suna tsare da shi a wancan lokaci. Da suka fahimci cewa yunƙurin murƙushe kiran da ƙarfin tsiya na ƙara fantsama abin ne, sai suka koma suna ƙoƙarin haɗa mutanen gari faɗa da 'yan uwa wajen nuna musu cewa 'yan uwa abokan gabansu ne. A dalilin haka ne suka yi amfani da wasu miyagun mutane wajen tada hargitsi a wajen taron IBC da 'yan uwa suka shirya a garin Bauchi, wanda har ya yi sanadiyyar samun shahidin farko, wato Muhammad Bello, a 1982.
To lokacin haka mun je, an je Bauchi haka, an yi wannan IBC ɗin haka, an shirya za a fito a yi da'awa. To shine fa aka yada maganganu, dama ana cewa wa'yansu sun zo da wani sabon addini kaza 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 kaza, sai aka yada abin da ya fi bazuwa, har ma gidajen rediyo sun yada cewa an je za a ƙwace masallacin Bauchi. Da haka sai mutane suka fito, da mutanen gari da jami'an gwamnati haka. To shine fa aka har ya kai gari an samu shahada na shi ɗan uwa Muhammad Bello ne nake ganin sunan shi haka, Muhammad Bello a wannan lokacin haka. Sai ya zama cewa an abin nan. To kuma nan dai IBC ɗin dai sai ya tashi, ba a kammala shi ba haka. Mutane da yawa sai ya zama an kokoma, domin an samu yamutsi, jami'an tsaro sun zo sun ta harba tear gas, sun shiga masallacin nan ƙofar fada da takalman su, abu dai ya zamo dai wani iri. Su kuma kafafen yaɗa labarai, musamman rediyo Kaduna, aka yaɗa wani abu daban da makamantansu. Ba manta a nan gida hankali ya tashi haka, sun an ce ai gashi na an kama wasu amma kashe sauransu. Sai daga baya dai ya bayyana mutum ɗaya ne da ya yi shahada a ciki.
Yaɗa labarun ƙarya da na ɓatanci da hukuma ta riƙa yi a wancan lokaci bai yi wani tasirin a zo a gani ba, sakamakon yadda almajiran Sheikh Zakzaki suka ɗau matakin warware abubuwan da ake yaɗawa game da su na ƙarya da ɓatanci.
A lokacin da abin da muke ta ƙoƙari shine na farko mu kusanci mutane,